Ka san Allah baya kuskure. Da abin da daidai ne, baya kuskure. To kuskure kake so ka gaya min Allah yayi da ya haɗa Musulmi da Kirista a Najeriya? Kuskure kake so ka gaya min Allah yayi da ya haɗa Inyamuri da Bahaushe a Najeriya? Tunda Allah ya haɗa mu, kuma aka ce babu yadda za ka yi ka zama shugaba sai ka haɗu da wannan da wannan da wancan. Ka ga dole ne mu haɗu da Inyamurai mu zo mu yi da su. Kamar yadda yanzu za mu zaɓe su, haka muke sa rai shekara ta 2031 su ma za su zo su zaɓi ƙabilar Hausa. Sai kuma Musulmi, ka san babu wata doka ta duniya da ta wuce Alƙur'ani mai tsarki. Sai kuma aka ce duk wata doka kowace iri ce, in ta saba da wannan kundin tsarin mulkin, wannan dokar babu ita. Me kuka yi a matsayinka na Musulmi? Mutumin da yake Kwankwasiya ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma ka a wannan yankin bana mantawa lokacin da mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso izo a Tiga kawai, sai da ya je izagaye wannan filin, ice za a mai da shi gidan zu. Ije shi izagaye Nigerian Law School, ije shi izagaye Tiga Dam, ya je shi ya samo Turawa ƙwararru masana wanda suka yarda cewa za su samar da wutar lantarki a Tiga. Aka samo ƙwararru mutane da suka sanya za a inganta noma a jihar Kano, musamman a yankin Kano ta Kudu. Ije i samo su. Ta haka ɗora za mu yi. Ɗan Kwankwasiya baya yin alkawari saɓanin alkawarin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai yi, domin me ya yi kowa ya gani. Don haka shine zai zo yi mana alkawari daga sama har ƙasa, haka za mu zo mu dire. Ba ni ne a matsayina na sanata zan zo ce zan muku kaza, zan muku kaza, ɗan majalisar tarayya ce zai yi kaza, zai yi kaza, ɗan majalisar jiha ce zan yi kaza, zan yi kaza. Ba haka Kwankwasiya take ba. Kwankwasiya aba ce guda ɗaya dunkulalliya ƙarƙashin Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda shine zai fitar da program, policy and project ɗin da ake so a yi na Kwankwasiya, wanda za a ce sanata mai wakiltar Kano ta Kudu, ga program ɗinka, ga policies ɗinka, ga project ɗin da muke so ka yi a yankinka. Ɗan majalisar tarayya, kai kuma ga wanda za ka yi, na jiha ga yadda za ka yi concurrently. Ba ni ne zan zo in faɗa maka ba. Za ka jira lokacin da aka tabbatar da mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya, zai fitar da duk wannan program ɗin a ciki, zai ba mu namu, sai kuma mu zo mu tara mutane, 'yan jarida da kuma mutanen yankinmu, mu ce ga abin da aka ba mu umarni mu je mu baya muhimmanci wajen wakilcin da kuka tura mu mu wakilce ku. Kai a matsayinka na Musulmi, Constitution ɗin Najeriya chapter 1 ɗinsa sunanta Supremacy of the Constitution. Supremacy of the Constitution. Sai ice any law, any law that contravene with the provision of this constitution, that law is null and void and of no effect. Kai a matsayinka na Musulmi, me zaka fassara wannan? Any law. Sai kuma Musulmi, ka san babu wata doka ta duniya da ta wuce Alkur'ani mai tsarki. Sai kuma aka ce duk wata doka kowace iri ce, in ta saba da wannan kundin tsarin mulkin, wannan dokar babu ita. Me kuka yi a matsayinka na Musulmi? To yanzu dakata, yanzu ne Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah ya tabbatar masa da wannan damar, za ku sha mamaki ya za a yi wa wannan supremacy of the constitution ɗin tukuna farko.
Distinguished
Na biyu, ina zuwa, ban ba su amsa. Na biyu, ka ce kabilar Ibo. Yadda kai ka ce kabilar Ibo, shi ma haka Ibo zai ce kabilar Hausa. Kuma duk mutumin da Allah ya haɗa, to babu wanda ya isa ya raba shi. Idan Allah baya so ya haɗa mu da Inyamurai, zai haɗa mu ƙasa ɗaya? Sai ya ware mu daban. Ko ku kana nufin Allah da ya haɗa Musulmi da Kirista, Bahaushe, Inyamuri, ya yi mistake? Kai ka san Allah baya kuskure. Da abin da daidai ne, baya kuskure. To kuskure kake so ka gaya min Allah ya yi da ya haɗa Musulmi da Kirista a Najeriya? Kuskure kake so ka gaya min Allah ya yi da ya haɗa Inyamuri da Bahaushe a Najeriya? Tunda Allah ya haɗa mu, kuma aka ce babu yadda za ka yi ka zama shugaba sai ka haɗu da wannan da wannan da wancan. Sai ka ga dole ne mu haɗu da Inyamurai mu zo mu yi da su. Kamar yadda yanzu za mu zaɓe su, haka muke sa rai shekara ta 2031 su ma za su zo su zaɓi ƙabilar Hausa. Kuma menene sabo a ciki? Wata kai yaro ne. 1979 Shehu Shagari shine shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NPN. Waye mataimakinsa? Chief Dr. Alex Ekwueme daga Anambra.
Ka san haka? Lokacin da aka zo, lokacin su Sardauna, su Tafawa Balewa, Allah ya ji kansu da rahama, da aka zo za a yi jama'iya NCNC, su suka haɗu suka ɗauko Dr. Nnamdi Azikiwe, shi ne ya zama shugaban Najeriya na farko a ƙarƙashin demokradiyya. Shi ba Inyamuri ba ne? Da aka zo a NPN ma, wannan Professor Joseph Wayas aka ɗauko, shine President of the Senate na NPN. Ka san haka? Shi ba Inyamuri ba ne? Na haka wannan ba sabo ba ne. Kuma 1979 a Kano har tsakiya an sa. In ba ku sani ba, kowa ya tambayi wansa ko wanda ya fi shi tsakiya. Gwamnan Kano marigayi Abubakar Rimi yana PRP ya fita, ya ɗauko NPP, jama'iyyar Nnamdi Azikiwe, ya kawo ta Kano, ya tsaya takara a ƙarƙashinta. Inyamurai suka zo da tsakiya, 'yan Kano suka ɗau tsakiya suka sa. Sai da ya samu kashi 30 da wani abu bisa ɗari na ƙuri'a da aka kaɗa a 1983. Kana ina? Kuma akwai wanda zai ci zaɓe yau a Najeriya ba Bahaushe, ko ya ci zaɓe a Najeriya ba Bayarabe, ko ya ci zaɓe a Najeriya ba Inyamuri? Ai ba zai yiwu ba. Allah ya riga ya haɗa mu, kuma haɗin da Allah ya yi mana haɗi ne na gini. Ka ɗauki wannan ginin da kake gani, akwai three ingredients of building. Three ingredients of building: one, water; two, sand; three, cement. Haka ne? Wannan ukun ka cire ɗaya, cire ruwa da yashi da siminti, in ka haɗa su za su yi gini? Ajiye, dawo da ruwan, cire siminti, ruwa da yashi za su yi gini? Eh, cire yashin da ko siminti da ruwa za su yi gini? To haka Najeriya take.
Kusan wannan
Ba yadda za a gina Najeriya ba a haɗu da Bayarabe, Bahaushe da Inyamuri ba.